إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wan zaka muna daren Juma'a ne, daren 20 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga zuwa Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda daidai da 29 ga watan bakwai shekara ta 2021. Wannan kuma Allah da shine kasat na 423 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azurta mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce da Malam Albani gina kaɗai don cimma manufofinsa na da'awa. Muna fatan Allah i da nufi, mu kuma Allah taimake mu. Inda a manta ba, muna cin babu ma yuqalu baina takbiratul ihrami wal qira'a, babun da ke bayanin irin abin da ake faɗa tsakanin kabbara harama da yin fara karatu. Wanda wannan abin da ake faɗa imma duk zikiri ne, imma kuma addu'o'i ne waɗanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan shine malamai suka sa malam fiqh sa mai suna du'aul istiftah. A jiya mun kanta hadisin Abu Huraira, inda muka karanta wasu fa'idoji da ke cikin wannan hadisi din. Muka ce za mu tashi ba da amsa ga wasu mas'aloli. Shin mamu shi ma akwai du'a idan dai mutum ɗaya na yi already, wannan dama an ji za a yi. Liman shi ma zai du'a istiftahi. Kai kaɗai kake sallah, za ka yi du'a istiftahi. Kai ne liman, za ka yi du'a istiftahi. To idan kai ne mamu kuma fa, ya za ka yi? Ina fatan fahimta, za ka yi du'a istiftahi ko ba za ka yi ba? Idan kai zo a matsayin masabuki, misali ka zo lokaci ya ƙure ko ma an ruku'u misali, kai kuma ya za ka yi kenan wajen abin? Za ka yi du'a istiftahi ko ba za ka yi ba? An fahimci wani abin ko? Wannan su ne mas'alolin za mu karanta. Muka ce kuma da wani abin da ke da alaƙa da du'a'ul istiftahi, shine ta'awuzi a cikin sallah da kuma basmala. Ita basmala, in ba kuma ta ababuka can bayan mun tattauna ita matsalas. Ina fatan fahimta. Saura ta'awuzi su ne amsoshi da mu ba da yau insha Allah ta'ala. Za mu ba da shi inda Malam Muhammad ibn Al Adam ke faɗa cewa al mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu a cikin mas'alar hadisin, fi bayan ikhtilafi al-ilmi fi du'a al-istiftahi, bayan game da sabanin malamai a game da ita du'a istiftahi din. Ina fatan fahimta. Je mu ishara kan sabanin malamai din. Wasu mafi yawan malamai kusan gaba ɗaya sun tafi kan du'a istiftahi menene? Mustahabbiya ce. Du'a istiftahi mustahabi ne mutum yi shi. Wasu malaman cikin Hanabila da wasu cikin malamai suna gan cewa du'a istiftahi wajiba ce, kamar Ibn Batta cikin Hanabila da sauran wasu, Ibn Sirin da wasu na ganin cewa du'aul istiftahi wajibi ne. Wasu kuma suna ganin makaruhi ne, kamar Malikiya kenan. To kaga wani kace musahabi ne tun da ya tabbata a cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai mutawatirai, hadisai ne masu yawa suka da istiftahi, ba guda ɗaya ko biyu ko da wajibi ne, a akwai su da yawa. Mai san dalla dalla akan ita mas'alar ya ɗauki Aslu Sifati Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama na Malam Nasiruddin Albani. A nan Albani ya kawo dukkan wanda ta tattauna akan ita matsala ɗin. To aikin manzon Allah, malamai suna cewa baya hukuntar da wajabci, yana hukuntar da menene? Istihbabi. Wannan ne jamhurul ulama suka karkata, suka kalla, suka ce musahabi na wal sahi. That is ma'ana kenan.
Idan mutum yayi zai samu ladan yin du'a istiftahi. Idan kuma ya ƙi da gangan fa, sallar shi ta samu matsala? In aka gini akan musahabi ne, sallar ba ta samu matsala ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. To sai ɗaya ɓangaren wasu ka ce makaruhi ne, su yan Malikiya. A wajensa idan mutum ya yi, sallar shi ta ɓaci? Ba ta ɓaci ba. To da ba zai ba kuma shine daidai, ko ba haka ba? To inda kes ɗin yake shine waɗanda suka ce wajibi ne, su ne su Ibn Batta cikin Hanabila da Ibn Sina da su malaman da ban ita na yanzu, waɗanda sun tafi aka ce wajibi ne, kuma suka ce wajibi ne suka kafa hujja da dalilai masu ƙarfi fa. Daga cikin dalilin shine akwai hadisin musi'us salat. Hadisin musi'us salat hadisi ne da malamai suke cewa wannan hadisi na Khallad ibn Rafi' wanda ya zo ya sallah gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da mun Allah su tabbata a garshe ke cewa ka koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Daga baya koma ya gyara sallah ta, ya ce ƙarshe ce annabi koya mun sallah dan ban iya ba. Sai aka ce to abubuwan da annabi ya koyar da musi'u salat a cikin sallar, sai ma suka ce wajibai ne kawai malam annabi ya koya masa. Da haka duk abin da zo a cikin wannan hadisin da rayuwar shi, malamai suna cewa wajibai ne a cikin sallah, wasu kuma rukunai ne, ma'ana rukunai da wajibai annabi ya koya masa. To a cikin hadisin musi'u salat ya zo annabi yana cewa ya kai Khallad Rafi, kasancewa la tatimmu salatu ahadikum, mutum sallar shi ba za ta cika ba hatta yukabbira Allah wa yuthni alaihi wa yaf'al kaza wa yaf'al. Ma'ana sallah ba ta sai mutum ya kabbara, ya yi yabo da jinjina ga Allah, wanda shine malamai suka fasa du'a wa istiftahi. To in ya zama annabi ya faɗi haka, ina fatan fahimta, to kaga waɗanda suke cewa du'a'ul istiftahi wajibi ne suna da madafa mai ƙarfi. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Sannan suna da madafar hadisi wanda yake mutasili, amma hadisi ne da'ifi, cewa annabi ya ce idan ka tayi sallah kai wannan du'a istiftahi din, wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da, sai dai hadisi ne da'ifi. Kun fahimci wani abun ko? To wannan dalilin sa ɗaya da ifi ne, ba za a kalle shi ba. Na biyun wannan na masi'u salati za a iya kallon sa. To amma fa kun fahimta me zai biyo baya kenan? Wanda suka tafi akan wannan cewa wajibi ne kenan, idan mutum ya bar du'a'ul istiftahi da gangan, to a wajen shi kenan sallar ta ɓaci. Kun fahimta? Shine waɗanda suka bar sallar da gangan, suka bar du'a'ul istiftahi da gangan, sallar su ta ɓaci. Kun fahimci wannan abu? To wallahi musta'an. Maganar gaskiya, du'a istiftahi abin da ke fi ahwat mutum ya ɗauke shi a matsayin wajiban sallah ne. Ina fatan fahimta. Ya zama mene a cikin wajibai na sallah, musamman tawaturul ahadis akan haka din, saboda ƙarfin wancan dalili da annabi ke cewa la tatimmu salatu alaikum hatta yukabbiru wa yuthni ala allahi kaza wa kaza wa kaza ɗin nan. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Wannan shine zance da yafi ƙarfi, amma zancen da yafi yaɗo a bakin malamai shine mustahabi ne, idan da mutum zai yi da gangan sallar shi bata ɓaci ba. Ni kuma sai nake cewa kai dan uwa musulmi, zai sa ka ƙin du'a sai da gangan? Eh, me zai sa ka ƙi da gangan bayan annabi ya yi ya karantar da sahabbansa, sahabbai sun ci gaba da karantarwa, sannan kuma akwai tauhidi a ciki, akwai karantarwa? Wannan ba zai zama daidai ba mutum ya ƙi da gangan irin wannan abun, musamman kuma annabi ya lazimci wannan du'a su ta a cikin sallarsa. Allah sa mu dace. To kun ga shine malam ke cewa fi ikhtilafil ulama fi du'a, game da sabanin malamai a du'a istiftahi din. Wannan shine takaitattun bayanin da gabata muku akan insha Allah ta'ala. Malam ce qala al Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi yana cewa fi shari'akin sharhin sa da yawa ba sai Muslim kenan. Wa fi hadisi Abi Hurairah, kuma hadisin Abu Hurairah hadha da ya ce wa fi hadisi Abi Hurairah hadha dalilun lishafi'i wa Abi Hanifa wa Ahmada wal jumhur. Wannan hadisin dalilin ga Shafi'iyya da Ahmad da Abu Hanifa da jumhurul ulama rahimahumullahu ta'ala, Allah ji kan zarama, annahu yustahabbu du'a'ul istiftah, an so yin wannan du'a'ul istiftah din. Wajad fihi ahadithun kathira, hadisai masu yawa sun zo game da du'a'ul istiftah din. Fi sahih, a cikin Bukhari. Wa qala Malikun, amma Malik duk da haka sai ce la yustahabbu du'a'ul istiftahi, Ba a son du'a istiftahi, bal takbiratul ihrami. Yace kawai kabbara harama zaka yi sai ka ci gaba da karatu. Wa dalilin jumhur hadhihi ahadith as-sahiha. Malam Nawawi ya ce dalilin jumhur ulama su ne waɗannan hadisan ingantattu. Intaha, shine ƙarshen wannan magana ta malam. Allah shi kiyaye. Sai ka ce to menene yasa Imam Malik ya ce makaruhi ne a wannan tare da waɗannan hadisai ƙarara? Kun fahimta? Su ne 'yan bana bakwai in ba su bana ba su nuna a cikin ilimi ba, sai ce Maluku ya saba wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kakkai wannan gaggawa ya kai dan uwa. Haka ne, aikin ya saba, amma hal arada mukhalafata sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? La, labudda anna lahu udhrun dafa'ahu ila hadha. Dole yana da uzurin da ya kai shi ga mene cewa ba musahabi ba ne akan haka din. Imma ya zama wasu umumat na wasu hadisan, ina fatan fahimta, za su iya kai shi ya ce mene ba musahabi ba ne. Imma kuma ya zama hanyoyin da suka zo mashi na hadisan ba su inganta ba, ko zama gaba ɗaya ɗib yake akan babun, yana jin maganganun ne a bakin wasu mutane haka. Ku duba littafin Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, littafi ne Imamu Ibn Taymiyyah rubuta shi, wanda ke karantar da mu ɗauke zargi game da dukkan waɗannan limamai na addinin Musulunci. Duk wani malami limami da ka sani, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali, wane ne duka, duk wanda ka sani, duk wata mazhaba akwai wata fatawa tata, akwai wani karatu nasu da ya karo da hadisin manzon Allah ƙarara ko wasu ayoyi ƙarara. To amma mun sani yaƙinan wayannan mutane gaba ɗaya ba sa nufin saba Allah ko saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan dole ne duk kowa riƙe wannan a zuciyar shi. Da haka kenan ba reni ba zai fiyo baya ba sakamakon gacin saɓanin hadisin manzon Allah. Me yasa wayannan mutanen, kamar da Uthaymin ke faɗa cikin sharhin da Riyadus Salihina, na manta kan hadisi, na jin Kitabul Janaiz, ya very good, wajen Kitabul Janaiz da yake bayanin waɗanda suka yi, in aka mutum shaida ta alkhairi, Allah zai ce zai anshi shaidar mutanen. Sai ya ce to akwai waɗanda za mu iya yanke cewa kai tsaye 'yan aljanna ne, daga ciki akwai al'a'immatul arba, wayannan limamai na musulunci guda huɗu. Ya ce saboda mene? Saboda malamai tun daga zaman da aka yi sa har zuwa yau suna samun sana'ul hasan ne. Allah sa jama'a kun fahimta. Idan wayannan mutane sun sami wannan sana'ul hasan tun daga wancan lokaci zuwa yau, kaga babu dalilin yanzu da kai zaka ta dan cakuri da kai ka zo kai inkari ka ce wayannan mutanen yan bid'a ne, ba sa son sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a na fata a kiyaye wannan abun. Hasali abin da ke tsakaninmu da su shine mene? Kyakkyawan ambato da nema masa gafara inda muka sun yi kuskure, da yafiyar Allah, da nema masa uzuri. Amma a mu Ahlus Sunna, mu 'yan salafiya, musamman 'yan makaranta Albani da ake zargi mu da fada da malaman zabobi da ƙeya da su, zalunci ne kawai mutane suke yi. Amma ina ganin ba wanda san kimar waɗannan mutanen ma a cikin matafiya irin mu 'yan makaranta Albani da 'yan salafiya. Ina fatan fahimta. Abin da muke shine girmanka da darajarka da ƙarfin addininka bai hukunta laifinka ya zama daidai. Kamar za mu zo mu karanta hadisi nan gaba insha Allah yau. Hadisi za mu karanta, sahabi ne ya zo a guje, an yi ruku'u za a yi sallah, da ya to a guje me ya faru? Yana zuwa sai tadda ruku'u din, sai ya ce alhamdulillah hamdan kathiran ɗaiban barakan fi kaza da kaza. Kun gane? Da aka gama sallah sai annabi ce cikin ku waye wannan maganganun? Sai suka yi shiru. Waye magana? Suka yi shiru. Annabi ya ce ba fa laifi yayi ba. Sai ce ni ne ya rasulullahi, ne na zo numfashi ya sarƙe min ne, sai na ga kuma abin da na haro na samun sallah Allah ya ban sa'a na samu, shine ne wannan godiya din. Annabi ya ce to na ga mala'iku 12 suna rigirgen wa zai fara sama da wannan addu'a, wannan magana da ka faɗa. Amma sai annabi ya ce da shi amma kuma daga yau da kai da saura ku ji, idan mutum ya to sallah to a hankali, ba magana gudu. Ina fatan fahimta. Me nake so a fahimta a nan wajen? At the same time ku ji irin yaban da manzon Allah masa, har aka ce yanzu ya zama mana shari'a cewa mala'iku ma suna wawasan abin da yi, ba su kalli wancan gudun da ya ba ya saba wa shari'a.
Kun fahimta? Shi gudun ba daidai ba ne, amma ita wannan kalmar, wannan kalmar su kuma daidai ne. Sai aka anshi daidai ɗin, aka yi ba mai a daidai ɗin. Kun gane? Kuskuren fa sai aka faɗi kuskure ne, aka kuma soke wannan kuskura. To mu haka muke da dukkan wani malami da wani mutum zai bayyana a bayan ƙasa. Idan ka faɗi daidai, abin da yake daidai ka zo da shi, sai mu ansa, mu yaba, mu jinjina, mu yaɗa, mu taya ka da addu'a. Idan ka zo da kuskure, sai mu ce kash, mu ba mu ji daɗin da ka faɗa kuskuren nan ba, amma dai ba daidai ba ne kaza da kaza, ga abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don haka shi za mu ɗauka. Haka Maliku, haka Shafi, haka Abu Hanifa, haka Ibn Taymiyya, haka Muhammad Wahabu, haka nan Malam Nasiruddin Albani, haka Uthaymin, haka Bin Baz, haka Malam Awal Albani, duka wani mutum a duniya haka muke mu'amala da shi a cikin addinin mu. Ina fata an fahimci wannan abun. To kaga akwai zalunci zuwa ce je kasa lasifika cewa ai ba sa son fiqihu, suna zagin malaman fiqihu. Ba kalma kwara da aka taɓa samu daga gare mu, ko Malam Albani, ko Malam Jafar, ko ba haka ba, ko Malam Usaimin, ko kuma malaman makarantar nan in sun Malam Musa, Malam Musa Muhammad Sahabi, ko Malam Mai Shago, ko Malam wane ne, ko Malam Mai Shago, ko wanda ke karanta, a ce ga kalma ɗaya da zagi malamin fiqh. Haka ne ko ba haka ba? To amma masu yaɗa cewa muna adawa da malam fiqh, daga nan suka samu wannan karatun? Ko suna so mu ga kaza ba daidai ba ne, ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai a ce to tunda malam ne sai a ɗauka. To kaga mun zama in bid'a kenan. Kuma Allah bai ce mana haka ba. Abinda Allah ya ce mana shine Allah ya ce wa farudduhu ila Allahi war rasuli. Idan an samu saɓani, a mai da shi zuwa ga wane? Allah da manzon Allah. Wannan shine manhaji na salaf. Amma manhaji na mubtadi'a su ne suna gabatar da maganan malamai. Duk wanda ga yana gabatar da maganan malamai bayan ga suna karata bayan ta, wannan mubtadi. Ina fatan fahimta. Ga sunna ta bayyana, an mai bayan da ya kamata fahimta tsaf, sai ce to amma mu ai malaman ba su amsa ba. Wannan dan bid'a ne. Ina fatan fahimta. Dan mashrabin Ahlus sunna, mashrabin salafiya shine alkitabu was sunna ala fahmi salafus salih. Ina fatan fahimta. Amma su mashrabin su, masdarin yan bid'a su ne mene? Ara'un nasi, cewa su wani da wani sun faɗa, shehi mafarki, wani ya faɗa, mazhaba ta ce kaza, ko shugaban ƙungiya ga abin da ya faɗa. Abu na farko kenan. Shi sa ka da yan ƙungiyoyi, Izala cewa ce ga suna fifita maganar ƙungiyoyinsu, sun wada sun faɗa bid'a. Shugabannin ƙungiya suka faɗa za ta iya kashe hadisin manzon Allah. Wallahi wannan bid'a ne, ba kuma sunna bace. Ina fatan fahimta. Sannan daga cikin manhajin 'yan bid'a wajen istidlal shine gabatar da hankali, cewa to ai wannan ya saba hankali, yanzu a ce kaza, kamar da wannan Abdul yake da waye za su ce to ai hankali ba a ce kaza ba, jama'a mai amfani da hankalinmu. A'a, a ka'ida nasoshi ne suke wucewa gaba sai hankali ya biyo baya, ba hankali ke wucewa gaba ba sai nassi ya biyo baya. Da haka nassi, Ƙur'ani da hadisi suke hukunci akan, ya ɗauke malam, Ƙur'ani da hadisi suke hukunci akan mene? Akan hankali. Jama'a ku kiyaye wannan asali. Ƙur'ani da hadisi suke hukunci akan mene? Hankali. Ba hankali ke hukunci akan Ƙur'ani da hadisi ba fa. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan in kaga mutum na gabatar da hankali, yana gabatar da yana wannan dan bid'a ne. Shi yasa duk masu gabatar da hankali akan addini, ku je kan tasharru a kiran Tahawiyya da yanda malam ya kawo, Ibn Abi Anafi ya kawo, ƙarshen ta da dana sani suke kare rayuwarsu. Abu na gaba shine malaman bid'a daga cinsu sukan fifita hadisai da ifai akan hadisai ingantattu. Ga hadisi tangararan sai su aiki da shi, sai su ɗauko na hadisi wahi ko da'ifi sai su je su ɗauka ce shi za su yi aiki da shi. Dai daga cin usul na al-mubtadi'a. Ina fatan fahimta. To mu ko Ahlus sunna muna nan qala Allahu qala rasuluhu. A inda muka samu tsirko tsirko aka gaba da gaba aka rasa inda abin da bai fito fili ba, Allah ce to farudduhu ila Allahi war rasul. Za a ɗauki hukunci ne a mai ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne masu hukunci. Ba za a maida zuwa ga hankali ko mazhaba ko ƙungiya ba, ba su ne su hukunci ba. Hukuncin yana ga Allah da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
A bisa fahimtar salafus salih kuma. Ina fatan fahimta. Da haka masu aibata mu da zagin a'imma su tuba. Ina fatan fahimta. Mu da ba mu zama ce irin ta Albani cewa ya yafe ba, mu da ba mu ce mun yafe ba tukuna. Amma wallahi wanda ya zage mu ya ce muna zagin malaman fiqihu, to ya zalunce mu, babu ko shakka. Hasali mutane masu girma a idanunmu. Allah samu dace. To wannan kenan. Sai malam cewa fi sharhil Muhazzab, shi dai Imamu Nawawi ya faɗa cikin Sharhul Muhazzab, al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, yustahabbu li kulli musallin. Ita wannan du'a istiftahi an so ta ga dukkan mutumin da yake mai sallah, min imamin, liman ne kai, wa ma'amum, da mamu, wa munfarid, da wanda ke sallah shi kadai ba liman ba mamu ba, wa imra'atin, da mace, wa sabiyin, da yaro ma, wa musafirin, da matafi, wa muftaridin, da mai sallar farilla, wa mutanaffilin, da wanda yake sallah ta nafila, wa qa'id, da mutum da yake tsaye ake a sallah, wa muddaji'un, da wanda sallah a kwance ke yi ma, wa gairuhum, da dukkan wasu wanda ba wa'annan ba, an yi a ce bi du'a istiftahi, an so da shi ya zo da ya kawo, ya zo ya karanta du'a istiftahi in an tashin sallah. Jama'a kun fahimta? Wannan shine amsar tambayar da muka fara yin farko. Kun cewa kenan wanda yake limanci zai yi, mamu zai yi, ko mai sallah shi kadai zai yi, farilla za ka yi, nafila za ka yi. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace. Sai malam cewa qala idan amma al-istifta fa qala bi sababi jumhur ulama min as-sahaba wa tabi'una faman ba'dahum wa la yu'rafu man khalafa fihi illa Malikun. Yake cewa du'a'ul istiftahi dukkanin malamai sun so a ringa yi cikin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su, ba a san wanda ya saba wannan magana ba sai Imam Malik. Qala, sai ya ce la ya'ti bi du'a istiftahi, ya ce ba mutum ba zai du'a istiftahi ba, wala bi shay'in bainal qira'ati wa takbir aslan, sannan ba zai addu'a da wani abu ba tsakanin kabbara harama da qira'a. Bal yaqulu, Malik zai ce mutum zai ce ne Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamina, ila akhir, zuwa ƙarshen Fatiha din. Wa hutijja lahu bi hadisil musii salati, an kafa wa Maliku hujja da hadisin musi'u salat cewa fa innahu laysa fihi al-istiftah. Ma'ana masu ɗaliban mutane sun kafa hujja cewa ai du'a istiftahi bai zo a cikin hadisin musi'u salati ba. Wa qad hutajju lahu bi hadisi Anas, to kin za a kafa hujja da hadisin Anas kuma, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabu a ma'ana za a kafa hujja kuma za a kafa mai hujja shi Maliku dai hawa yau da maganar hadisi musi'u salati da kuma wannan asali cewa ko hadisi da yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya amince Allah sabata gare shi, wa Abubakar wa Umar, da Abubakar da Umar, yastaftihuna salata, suna buɗe sallah bilhamdulillahi rabbil alamin. Kaga zai cewa to wannan shi ma dalili ne ga Maliku yasa baya wannan du'a istiftahi din. Allah ya ce wa dalilul jumhur al hadithu sahiha wala jawaba lahu min wahidin minha. Wal jawabu an hadith musi salatihi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam allamahu al fara'id faqat wa laysa hadha minha. Wal jawab, to wannan da ya gabata cewa ai a cikin wata ruwa ta hadisin musi salati din ma an samo ita wannan matsala ta mene, ta cewa manzon Allah umarce shi da yinga karanta mene, ya yinga karanta ta shi wannan me yake da suna du'a istiftahi insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Sai mas'ala ta gaba ita ce mas'alar da muka ce akwai abin da ke biyo baya in kai ka bara harama, abu uku ne: du'a istiftahi, ta'awuzi da basmala. Ina fatan fahimta. Basmala mun ce ya riga gabata bayani akan ta. Ta'awuzi kuma shine ma nake cewa al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar. Qala al-Hafiz Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, al-Hafiz Ibn Rajab Allah cikin drama yake cewa wa mimma yusahabbu al-ityanu bihi, yana daga cikin abin da ake so mutum yayi a cikin sallah qabla al-qira'ati, kafin fara karatu, shine at-ta'awuzu, shine ta'awuzi inda jumhurul ulama, a wajen mafi rinjayen malamai. Wasadallu bi qawlihi ta'ala, sun kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki, fa idza qara'ta al-qur'ana, idan zaka karanta al-qur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, Ka nemi tsari da Allah ya kare ka daga sharrin shaidan jefaffe daga rahama Allah. Wal ma'ana, ma'anar aya shine idza aratta qira'a, idan ka nufin yin karatu. Haka za fassara al-ayatul jumhur, haka nan malamai mafi rinjaye suka fassara aya din. Yana ishara zuwa ga mene? Sabani. Wasu malamai suna ganin sai ka gama karatun tsaf shine sai kai ta'awuzi. Ina fatan fahimta. Su kuma jumhurul ulama suna cewa a sanda za ka yi karatun ne za a yi abin nan din. Ko mu ci abin ko? Sai ce wa hukiya an ba'adul mutaqaddimina, an yi kaito magana daga wasu gacin magabata. Minhum Abu Huraira, gacin sa akwai Abu Huraira, wa Ibn Sirina da Ibn Sirina, wa Ada da Ada. At-ta'awudhu ba'da al-qira'a, an yi kaito cewa suna yin ta'awuzi ne bayan sun gama karatu. To wannan wata matsala ce mai zaman kanta ita ma. Ina fatan fahimta. Magana ingantacce kawai ana yin ta'awuzi ne sanda za a fara mene? Sanda za a fara karatu. Haka aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Duk da a larabcin in ka kalla zai iya bayuwa zuwa ga magana su Abu Huraira, idza qara'ata alqur'ana fasa, idan ka karanta alqur'ani kagan ka gama kenan. Amma usulubin larabci yana irin wannan abin, ka zo da ziga ta madi amma na nufin mene? Mustaqbal. Ina fatan fahimta. Kamar da Allah kita idza zulzilatil ardu zilzalaha, to an zilzila din ne a ai nan ne gaba za a yi ta din ko? Wallahu almusa'ab. To wannan shine magana a game da wannan matsala cewa ana yi magana ingantacciya, ana karatun ne, ana yin karatun ne bayan ana yin karatu, ana ta'awuzi ne kafin karatu ba bayan an gama karatu ba. Kuma malam ya kawo asarai da hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin nau'in ta'awuzin da yake yi, inda malam yake cewa ya ce warawa yake cewa wa ja'at ahadisu bi anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, hadisai sun zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kane ta'awwadhu qabla alqira'ati fi salati, yana ta'awuzi kafin karatu a cikin sallah. Farawa Amr bin Murra an Asim bin Anazi an bin Jubair ibn Mut'im an abihi annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli salatan. An ruwaito hadisi daga Amr dan Murra daga Asim daga Ibn Jubairin daga abihi, ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah, faqala sai ce Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathiran, subhanallahi bukratan wa asila thalathan. Yace ya ji manzon Allah ne kabarbari guda uku ɗin nan, kuma ya faɗi subhanallahi bukratan wa asila sa uku shi ma. Sai ya ce kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzi min nafkihi wa nafsihi wa hamzihi. Sai ce qala nafsuhu ash-shi'r, abin da ke nafsihi a cikin karatun shine ash-shi'r, kana neman Allah kare ka daga mene? Waka, ka zama waƙi, ko kuma ya zama waƙa ta kwafe maka matsayin Qur'ani a bakinka. Wa nafsihi kuma ma'anarsa shine al-kibr, ya sanya maka girman kai. Wa hamzihi, hamzu kuma da ya zo sai ce shine al-maut, shine mutuwa. Wasu kuma sun fassara shi mene? Aljunun, hauka. Malin ce wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi wa qala al-Hakim wa sahahahu. Wannan duk malamin sun rawaito hadisin kuma su inganta wannan hadisi, ko musamman Imam Hakim da Ibn Hibban su inganta wannan hadisi din. Malin ce wa Ibn Jubairin huwa Nafi wa qa musamma fi riwayatin kadhalika. Ibn Jubair da aka ambata a cikin isnadin sunan shi Nafi, an ambaci sunan shi ƙara a wata ruwaya. Wa Asimul Anazi qala Ahmad la yu'rafu, shi wannan Asim Anazi Ahmad ke cewa ba a san shi ba. Wa qala ghairu, wasu suka ce rawa anhu ghairu wahidin, to in ba a san shi ba wasu malaman sun rawaito gare shi. Zakarahu Ibn Hibban fi thiqat, sannan Ibn Hibban ya ambaci a cikin amintattun mutane. Malai na ƙoƙarin aƙalla hassana hadisin kenan. Warwa Ata'un an Abi Abdurrahman Sulami an Ibn Mas'ud Radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza dakhala fi salati. Yace ya rawaito hadisi daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ƙara masa da cewa annabi ya kasance da shiga sallah ya kule na cewa Allahumma inni a'udhuka minash shaitani, ya Allah ina neman tsare ka daga sharrin shaitan, wa hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, da waƙa da hauka da kuma girman kai da yake sawa. Yace wannan hadisi rawahu Ibn Majah wal Hakim. Ibn Majah rawaito wannan hadisi da Hakim. Wa hadha lafzu, wannan lafazin na Hakim ne. Wa qala sahihul isnad, kuma ya ce wannan hadisin isnad ingantacce ne. Faqad istashhada al-Bukhari bi Ata ibn Sa'ib, saboda Ata dan Sa'ib Imam Bukhari yana kawo hadisin sa a farko yana isa shahadi da shi. To wannan kaɗan kenan malam ya ta kwararo hadisai da ke tabbatar da cewa ana yin isti'aza in an zo sallah kafin a fara karatu. Ina fatan fahimta. Kamar da muka gabatar cewa mai son ƙarin bayan dala da ɗauki asali sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin isti'aza kafin ya fara karatu, cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan shine sigar da annabi yake kala ta farko kenan. Akwai siga ta biyu, a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. An ga kala biyu ko? Mai bambancin na farkon da na biyun shine sami'ul alim ɗin nan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A'udhu billahi sami'il alim, ba sami'ul alim ba fa. A'udhu billahi sami'il alim, billahi sami'i, kaka ce a'udhu billahi sami'ul alim. Kun manci abun ko? Saboda yawa zaka ji mutane suna kuskure a faɗin wannan abun. Wannan shine isti'aza ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai da Imam Abu Dauda ya fitar da su ingantattu akan haka din. Amma na ga wata magana da Abu Malik ya kawo cikin littafinsa Sahih Fiqh Sunna, ya ce akwai siga guda ko duk za a yi. Yace zaka ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai ka wuce kawai. Zaka ci a'udhu billahi samil alim shaitanir rajim ka wuce. Zaka ci a'udhu billahi samil alim ka kawo wannan din. Wannan wato ijtihadi ne na malami, amma ya za a yi abin, wato wani abu kan ɗauki malamin lokacin kawai. Ya za a yi ga abin da aka samu tabbas daga manzan Allah ne a cikin sallarsa, ka ce in an zo sallah kuma a yi wani abu da ba a samu gaishe kuma duk ya daidai da wanda manzan Allah ya karantar. Ina fatan fahimta. Yanzu aka ce Abu Malik ya kawo isnadi kwara ɗaya da ya zo da annabi ya ce a'udhu billahi min shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah a cikin sallah, babu shi. Amma aka ce ya kawo hadisi wanda zo a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim min hamzi wa nafthihi wa nafthihi, da gudu zai kawo hadisin. To kuma ya ce da wancan da wancan da yake da isnadi lafiya da wannan babu, kuma ya ce da ayi haka. Ina fatan fahimci wannan abu. Don haka ingantacce magana isti'aza ana yi da wanda zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har cikin qurra malaman qira'a Abu Amr ya kawo wannan magana cewa gaskiyar magana isti'aza da a sallah da ba a sallah ba za ka karatun Qur'ani musahabi shine ka ce a'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Jama'a na fatan an fahimci wannan abun. Allah dai ya samu dace. To jama'a an fahimci wannan abun ko? Sannan bayan ka gama isti'aza za ka yi mene? Za ka yi basmala. Za ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Kenan in ka fara sallah bacin ka fara harama, me abu na farko da mutum zai yi? Eh? Ina son ji amsa ne. Wanne za a yi? Du'aul istiftahi. Kun fahimta? To du'aul istiftahi tana da yawa, wace za a yi a ciki? Eh? Saboda shi ma nan akwai inda malamai suka turka-turka, wasu ce wai za ka ɗauki na sayi na idan makaranta ne. Kun fahimta? Wasu kuma suka ce a na Abdullah dan na Sa'id Abu Sa'id na Aisha za a ɗauka. Wasu suka ce na Umar. Magana gaskiya shine duk wanda ka ɗauka ya daidai, yana ga cin babu ikhtilafu tanawu ko kuma ikhtilaful mubah da malamai ke cewa duk wanda ka ɗauka yayi. Wasu kuma sun ba da fatawa cewa mene za ka yi talfiki, shine ka ɗauko na Nana Aisha da Abu Sa'id da na Umar ka haɗa waje ɗaya sai ka karanta. Ina fatan fahimta. A'a, magana gaskiya a'a, wanda za ka yi guda ɗaya ne, ba a samu manzon Allah ya talfiki ba. Ƙwara ɗaya ɗaya aka samu ne a cikin sallah, to kai ma ƙwara ɗayan nan za ka yi.
Ina fatan fahimta. To bayan istisai sai me kenan? Sai ta'awuzi ko? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina fatan fahimta. Bayan ka gama wannan, abu na gaba sai mene? Sai basmala. Daga basmala kuma abu na gaba sai mene? Sai fara karatu. To wa'annan abubuwa da muka lissafa, du'awul istiftahi da faɗin isti'aza da kuma yin basmala, dukkansu ba a yi a fili, duk a sirrance ake yi, sai dai a waje ɗaya. A lokacin da kara cikin al'ummar da ba su fahimci wannan sunna ɗin ba, to za ka ringa bayyana masa su fahimta. Kamar yadda an samu Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ringa bayyanar da du'a istiftahi saboda mene? Karantar da 'yan baya da ba su sani ba. Kun gana ga cin sunnar da limamai ba sa yanzu. Idan akwai wata sunna da kake fahimta an ƙaurace mata, to sai ka ringa bayyana ta ƙarfa ta saboda mene? Ta samu zama a zukatan mutane. Ina fatan fahimta. Ya kamata limamai sun lura da wa'annan matsaloli din, kamar wannan du'a istiftahi din wani bai taba sani ba ana yi ba ma fa. Wani bai taba sanin ana isti'aza ma a sallah ba, ko ba haka ba? To kawai in kai kabar ta zai a ce kana a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ana fitowa zai ce Allah gafarta malam, ya akai? Sai ka ce mashi ai sunna ce ta manzon Allah. Ina fatan fahimci wannan abu. To idan kaga mutanen masallacin ka sun fahimta kuma sai ka mene? Sai ka ɗauke, sai ka ce jama'a dama muna idan ku sani ne kawai. Amma sunna shine ana sirrantawa ne. Jama'a kun fahimci abu? Kamar da muka sha faɗa, harkar limanci ko ba wai harka ce ta a nemi ɗan kiyakiya don ya haɗa hadda kawai a ringa sa mutane ba. Tana buƙatar fiƙihu, tana buƙatar gogewa a rayuwa. Ina fatan fahimci wannan abu. Mun sha wannan magana a wani wajen. Harkar limanci na buƙatar mene? Fiƙihu mai zurfi, tana buƙatar kuma gogewa a rayuwa. Dan liman yana dilin da psychology na duk mutanen da ke sallah bayan shi ne. Don ta tayo a gama sallah ya ga wani a cikin wani yanayi, ya ce malama ina son ganin ka, lafiya na ganin ka ɓaci kwana biyun ka zo, sai ce ai ga ka, sai ce bar, sai ga ya ba da shawara ko maganin matsalar. Amma ka ɗauki alaran ma kawai ya gama haɗa hada shekarar shi 17, ya zo da zaƙin murya shi, me zai faru? Sai ce na ga Alhaji wani faɗa ɗaure mu yake kwanan nan fa wallahi. Ba fa da kai yake ba. Ina fatan fahimta. To wataƙila dan ya ja sura mai tsauni, bar ma zan ƙara sai dai dan zuwa masallacin. To kurushe me ba ta iya ba malam. Allah dai samu dace. Matsala ta gaba, ta'awuzi din ana yin shi a kowace raka'a ne ko sai bayan an gama sallah gaba ɗaya, a raka'a ɗaya kawai ake yi? To shi ta'awuzi ba kaman du'a istiftahi ba ne. Shi du'a istiftahi idan kai ƙwara ɗaya ka gama, amma ta'awuzi da basmala duk sanda ka tashi zaka karatu zaka yi su, saboda su suna da alaka da menene? Da karatu. Kuma ko a ƙira'ar da muke karatu na Ƙur'ani haka yau da gobe, ai cewa kai idan aka samu wani fasil ya shiga, in ka dawo zaka shiga ba da mene? Zaka yi ta'awuzi. Ina fatan fahimta. To ka yi gama ta'awuzi, ka yi ruku'u, ka yi sujuda, ka yi tahiyya, ka taso kuma a ce ba za ka yi ta'awuzi ba? Da haka a dukkanin raka'a akwai ta'awuzi a cikinsa insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Wa'annan su ne abin da na so dan tattauna mana a gurguje game da wannan hadisi insha Allah ta'ala. Da haka sai mu buɗe littafi koma sama. Ban sani ko akwai tambaya ba kafin mu ci gaba. Wa alaikum salam.
Malam, idan mutum zai surori kamar sama da ɗaya, kamar surori sama da ɗaya bayan ya yi Fatiha, kenan sai ya yi bismillah tsakanin zai shiga wata sura?
Zai mene? Eh. Ita wannan ta gandanta da matsalar shin basmala aya ce a cikin sura ko ba aya ba ce. Ita ma mun wani dogon zance akan wannan matsala ɗin. Da yawan malamai suna ganin basmala aya ce a dukkan surori, wasu malamai suna ganin ba aya ba ce. Wanda suke kallon cewa basmala aya ce a cikin dukkan sura, to kaga zai lazumce su su yi wannan karatun kenan. Allah an fahimta. Wa alaikum salam.
Wanda ya zo latti amma zai yi du'a istiftahi.
Wanda ya zo mamu ba da shi aka kabara harama ba, suka ce zai du'a wa istiftahi shi ma, matuƙar ba za ta ja mai mene ba, kuɓucewar raka'a.
Kun gane? Idan mamu ya zo ya tadda an fara sallah, sai ya zama zai iya du'a istifta ya samu sallah zai yi. Amma idan ya san in ya raka'a za ta kubuce masa, to a nan ba zai du'a istiftahi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Na'am.
Malam, to masu datso sura kamar tsakiyar sura haka.
Wannan mas'ala ce khilafu aula ne. Yana magana karatun sallah kenan. Wasu zaka sun faro sura su dire ta, wasu kuma za su ɗauko daga Ali Imran, wanda ko daga Ma'ida. Wannan ya halasta.
A'a, tsakiyar a cikin sura sai su datso tsakiya kamar aya ta biyar, aya ta haka sai su fara.
Shine me to me kake tambaya kai?
Shi ne to tahawulin nan ma za a yi ne ko
Sosai mana. Kamar yanzu zan fara, na kwana akan rubi'i na bakwai a cikin Ali Imran ko? Idan na zo zan karatu, zan isa aza a ciki. A nan ma abin da malamai suka ce shine in ka gama, idan ba farkon sura ba ne, idan ka zo za ka karatu daga ci tsakiyar sura ba a yin basmala, ta'awuzi kawai ake. Kun gane? Misali zan tashi ma nan sakh min ayatin aw nunsa nati bi khairin minha aw mithliha, ko ba haka ba? To wannan zai nace a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Haka zan karanta. Ba zan ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi Bismillahir rahmanir rahim ma nansakh a. Ina fatan fahimta. To haka a cikin sallan ma, to ita basmala kaka ce to ai an datso daga tsakiya ne. A'a, an samu manzon Allah yana yin ta ne a cikin duk kafin ya fara karatun sallah din. Ina fatan fahimta. Wannan ra'ayi da na faɗa na cewa ta'awuzi ake, ra'ayin wasu da yawa cikin malamai ne, amma akwai wanda suke ganin in kai basmala ma ba laifi ba ne, har cikin magabata ma cikin sahabbai. To Allah sa mu dace. To malam mu koma. Na'am.
Na uku sifta.
Ban ji ba.
Na uku sifta.
Eh.
Ake kamar 12.
Eh.
Eh, zai yi.
Ba qabli babu adi. Mutumin da ya manta du'a istiftahi bai yi ba, babu qabli babu ba'adi kenan a ra'ayin jumhur kenan. Ina fatan fahimta. Idan kuma an ambaci wancan ra'ayi din wanda yake ban samu ƙarfi akan shi ba ne, suke ce wajibi ne, to idan mutum ya manta da asuwa da mantuwa zai ba'adi kenan, zai qabli kai. Na'am.
Dangane da al'adar ba da sala.
Na'am.
An ce idan mutum idan ya ɓata zai iya dawowa farko ne ko kuma ya ɗaura a kan abin da yake da yaƙini.
Azkar da ake bayan sallah, wai kana ƙirga sai ka manta, zaka rushe gaba ɗaya ka sako sabo ko kuwa za ka yi? To wannan ka'ida tana aiki da yawa kan ko'ina. Inda annabi ke cewa idan mutum ya mantuwa a sallah wa lam yadir kam sallah assalamu alaikum yabni alal mustaqana, tana na akai shine kayi ka san kayi sai ka gina da mene mafi karanci a ciki sai ka dora, ba sai wai ka rushe ka sake sabo ba. Shi ma haka muka karanta a kitabul hajji, za ku tuna kana dawafi a aikin haji, kana lissafi sai ka manta wai wannan na biyar ne ko na huɗu. Ka gan jahili ne kai sai ka ce to bari ka rushe ka sako sabo. Ina fatan fahimta. Sai aka ce mutum me zai a nan? Nawa ne lamba mafi karanci? Hudu ko? To sai ka gini akan huɗu din. Haka a wajen Safa da Marwa, duka irin wannan ayyukan kana koma ne abin mafi karanci. In akwai da kai ka gano inda kake, malam ka ce sai kai ka gano inda kake ka dora daga na wajen. Idan baka gano ba sai ka gini akan abin da ya ƙi ne ke akan sa. Da haka kana lissafi subhanallah, kana tunanin to wannan shine na 30 koko na 20. In akwai za gane gani ba gane ka tsaya, to shine na 20, sai ka dora daga nan wajen. Allah samu dace. Sannan ai babu kabli da ba da tasbihi ko? To malik ke cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa ibn Mair qala haddathana ibn Fudail wa hawwala sanad qala haddathana Abu Kamil qala haddathana Abdul Wahid yani Ibn Ziyad kilahuma an Umar ibn Qaqa بهذا الإسناد نحو حديث جرير. مالك حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة بام حديثي Wa Ibn Numair, da Ibn Numair, qala, su bin duka suka ce haddathana Ibn Fudail, Muhammad ibn Fudail ya ba mu hadisi. Wa hawwala sanad, malai sake ya juya kuma wata makaranta, ya ce haddathana Abu Kamil, Malam Abu Kamil ya ba mu hadisi. Cikakken sunan shine Fudail ibn Hussein. Shi kuma ya ce haddathana Abdul Wahid, Malam Abdul Wahid ya ba mu hadisi, ya'ani Ibn Ziyad, dan Ziyad, kilahuma an Umara ibn Qaqa, dukkan sun rawaito daga Umara dan Qaqa, bi hadal isnadi, da wannan isnadi da ya gabata na Abu Huraira, na hawa hadisi Jaririn, irin hadisin Jarir da ya gabata 100% ko kuma abin da ya kama da haka. Jama'an fahimci wani abun ko? Malam sake cewa qala Muslimun wa huddithu an Yahya ibn Hassana wa Yunus al-Mu'addibi wa ghayrihima qalu حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثني عمر بن قعقاع قال حدثنا أبو زرعة قال سمعت أبا هريرة يقول كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا نهض من الركعة الثانية استفتح القراءة بالحمد لله رب العالمين ولم يسكت. قال مسلم، إمام مسلم دان حجاج الله قال مسدايتي، وحدثت an bani an karantar da ni hadisi an Yahya ibn Hassana, daga Yahya dan Hassan, wa Yunusa al-Mu'addib, da Yunusa dan al-Mu'addib, wa gairihima. Yunus al-Mu'addib wannan wani kalma ne da zaka ji Fulayin suna cewa na Modibo ko? Eh, in sun ce na Modibo me ake nufi? Malam ko? Malam Islami, malamin Islamiyya shine Modibo. A da akan yi haka, sai ka ɗauki yara ka biga, sai ka miƙa, musamman sarakuna masu kuɗi sukan ɗauki ayan su kai su ba wani malami, ko su ɗauke shi yaran sun ga zuwa yana ba su tarbiyya ko abin nan. Kuma an baka malami ka yaro tarbiyya, ba wai Qur'ani da hadisi kawai ke kantar da yaro ba, zai koya mai waƙoƙin Larabawa da adab da nahu, zai koya mai tarbiyyar zama da mutane, iya magana da sauransu haka. Shi ake cewa mu'addib, shine ake cewa modibo. Malami da ya haɗu ya haɗu zai iya ɗora yaro akan abin da ake so, shine wa Fulatan ke da shi modibo. Ina fatan fahimta. To amma yanzu ya juya ma zama suna kawai ko? Sai ga sunan wani Modibo Modibo, sai ka samu shi wannan mai suna Modibo ɗin watakila kakan shi ne irin wannan hamshakin malamin ne, amma yanzu kuma sunan ya ɓace a gidan, duka sun zama 'yan boko duka. Daga wani ya zama minista, wani ya zama permanent secretary, wani ya zama haka, zaka sun juya sun zama haka ne ko ba haka ba? Saboda gidajen su rushe, mun zama Turawa, kowa so ke mene cikin mu sai 'ya'yan shi zama manyan mutane. A wajen mu manyan mutane su ne wanda suke da kuɗi da mukamai kawai a yanzu a duniyar ake ciki. Allah sa mu dace. To wa Yunus al-Mu'addib, hakan da Yunus al-Mu'addib malamin Islami, wa gairihi ma da makamantansu, qalu duka suka ce haddathana Abdul Wahid, suka ce Abdul Wahid Ibn Ziyad ya ba su hadisi. Qala haddathani Umara ibn Qaqa, Umara dan Qaqa ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Zur'a, ya ce Abu Zur'a ya ba mu hadisi. Qala sami'tu Abu Hurairah yaqulu, ya ce yaji Abu Hurairah cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya kasance idza nahada min ar-rak'ati ath-thaniya, idan ya yunkura, shine nahada, ya yunkura ya miƙe zuwa ga raka'a ta biyu, istaftaha al-qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, yana buɗe karatun shi ne da alhamdulillahi rabbil alamin, walam yaskut, baya yin shiru irin da yake a raka'a farko. Ina fata kun fahimta. Kaga wannan ya fito mana da maganar malamai cewa du'a istiftahi ana yi kaɗai a ina ne? A raka'a farko. Ina fatan fahimta. To amma mai yiwa ka tambaya, to ina maganar ta'awuzi da basmala? A su suna nan. Ina fatan fahimta. Sun tabbata da wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su, har shi Abu Hurairah na yi. Dan shi Abu Hurairah ga cikin wanda ma suna bayyana da su a fili ne shi a tashin mazhabar. Ina fata an fahimta. Kaga ashe ba yana kora haka din ba ne.
Abin da yake ƙoƙarin korewa shine kakka ɗauka du'al istiftahi kowace raka'a sai an yi mata. Allah samu dace. To wannan hadisi in kula da kyau, a nan ne muka fara cin karo farkon da man ce qala muslimun, muslim ce wa hadithtu, waye ba shi hadisin kenan? Kun fahimta? To a cikin Bukhari mun sha karo da abin da ake cewa mu'allaqat. Me mu'allaq a hadisi? Shine malami mai littafi ya kawo hadisi bai faɗo da ya ga mai hadisin ba, imma dai malamin shi na farko, imma malami na farko da na biyu da na uku, imma dai shafa hadisin gaba ɗaya, sunan shi mene? Mu'allaq. Ya share isnadin gaba ɗaya, sunan shi mene? Mu'allaq. Yanzu nan qala muslim bai ce mana haddathana ko akhbarana ba ko menene. To a Bukhari kan mu'allaka suna da yawa. Imam Ibn Hajar ya kida dige mana na manta adadin, sun kai dubu da wasu, a wajen 1400 mu'allaqat a cikin Bukhari. Amma Muslim malamai suka ce ina jin ba su guda 10 ba ne. Bari mu ga abin da malam ke faɗa nan. Yace al Muslim Hajjaj wa qala yahtamilu an yakuna musannif wa nafsuhu wa yahtamilu an yakuna mulhaqan bi ruwati wa hudisu bil bina al qala ki ko hadara mu'allaqan wa sayati bayanu man wasalahu insha Allah ta'ala wa lam yaskut. To malam a nan bai kawo dalla dalla wannan matsala ba cewa ga yadda aka, amma dai Muslim ya kawo shi mu'allaki ne ba tare da isnadi a nan ba. Amma kamar da muka cewa a nan gaba shi da kanshi zai kawo shi isnadi mausuli kamar da Bukhari ke yi. Bukhari zai kawo maka hadisi mu'allaq a nan wajen, ana gaba sai ga ya kawo shi da isnadi lafiyayye gaba ɗaya. To shi ma Muslim haka yi a nan wajen insha Allah ta'ala, kuma zai kawo shi da isnadi a nan gaba insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To malam yake cewa wa haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Affan qala haddathana Hammad qala akhbarana Qatada wa Thabit wa Humayd an Anas anna rajulan jaa fadakhala as-saffa wa qad hafazahu an-nafs faqala alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال أيكم المتكلم بالكلمات؟ فأرم القوم فقال أيكم متكلم بكلبها فإنه لم يقل بأسا. فقال رجل جئت وقد حفظني النفس فقلتها فقال لقد رأيت 12 ملكا يبتدرونها أيهم يرفعونها. مالك حدثني زهير بن حرب، مالا زهير بن حرب يا بان حديثي قال حدثنا عفان، يتي عفان يا بام حديثي قال حدثنا حماد، يتي مال حماد يا بام حديثي قال أخبرنا قتادة، يتي قتادة يا بام حديثي وثابت ده ثابت البناني وحميد ده مال حميد الطويل an Anas, dukkan su wayannan tabi'ai sun samu hadisin daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Anna rajulan ja'a, cewar mutum ya zo masallaci, fadakhala saffa, sai ya shiga cikin sahun sallah, wa qad hafazahu nafsu, alhalin numfashin shi yana gab da yana kaman zai ɗauke. Alhafazu shine addaiqu, numfashin shi ya kuntata ya takura saboda gudu da ya sheko. Faƙala, shi wannan mutum da shiga sahu a guje sai ya ce alhamdulillahi, ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, hamdan kathiran, godiya mai tarin yawa, tayyiban, mai tsarki, mubarakan, godiya mai yawan albarka, fihi, a cikin wannan abu da Allah ya mun ni'imar riskar sallah din. Falamma qada salat, kuma kaga yabi a fili kenan har manzon Allah ya jo. Falamma qada salata, lokacin da manzon Allah sallallahu, falamma qada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatahu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallarsa, qala, sai ya ce ayyukumul mutakallimu bil kalimat, cikin kuwa ya faɗi waɗannan maganganu a cikin sallah? Fa'arammal qawmu, kowa sai shiru, shine fa'arammal qawmu ay fasakatal qawmu kenan. Fa qala, sai annabi ya ce ayyukumul mutakallimu biha, cikin kuwa yayi magana da waɗannan kalmomin da aka a sallah? Fa innahum lan yaqul ba'san, ba fa wani laifi ya faɗa ba, ba wai za a kama shi a mai bulala ba ne. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce jitu qad hafazani nafsu, Ya manzan Allah, na taho ina sauri in samu sallah, hannun fashi na wato ya kuntata, ina haki kenan. Fa qultuha, to da na zuwa abin nan ke hadi shine samu sallah, na ga na samu sallah, sai na faɗi waɗannan kalmomi ɗin na godiya ga Allah. Fa qala, sai annabi ce da shi, laqad ra'aytu 12 malakan, na ga mala'iku guda 12, yabtadirunaha, suna wawasan wannan kalma ɗin, ayyuhum yarfa'una, cin su waye zai daga ya tafi sama da ita. Ina fatan fahimta. Yace ya ga mala'iku 12 suna rige-rige suna wawasan wannan kalma ɗin cewa waye zai sama da ita kuna cikin su. Ina fatan fahimci wannan abun. To Allah samu dace. Wannan mala ya kawo shi abin da ake faɗa kafin a yi sallah kenan. Wannan mutumin da ya faɗi wannan magana a buɗe sallah, annabi ya tabbata ita kenan. Sai zama kenan daga cin du'a wal istiftah da be kenan, alhamdulillahi hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fihi, shi ma du'a istiftahi ne kenan. Ina fatan fahimta. To kun ga wannan mujarradin zikiri ne, ba wata addu'a a cikin shi. An fahimci wani abun ko? Da haka jama'a, haka din ya halarsa, ko dai kai wancan ko kuma ka karanta wannan, duka yana ga cin du'a'ul istiftahi. Allah samu dace. Bari mu ƙarshe hadisin sai mu za mu yi sharhin shi insha Allah gaba ɗaya. Imam Muslim ƙara cewa qala haddathana Zuhair bin Harbin qala haddathana Isma'il bin Ulayya qala akhbarani Hajjaj ibn Abi Uthmana an Abi Zubairi an Aun bin Abdullah bin Utba an ibn Umara qala بينما نحن نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ قال رجل من القوم الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من القائل كلمة كذا وكذا؟ فقال رجل من القوم أنا يا رسول الله. قال أجبت لها، فتحت لها أبواب السماء. قال ابن عمر فما تركتهن منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك. Malam ce haddathana Zuhair bin Harb, malam Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi. Qala haddathana Isma'il bin Ulayya, Isma'il dan Ulayya ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Hajjaj bin Abi Uthmana, Hajjaj dan Abi Uthmana ya ba mu hadisi. An Abi Zubair, ga Abi Zubair, an Aun bin Abdullah bin Utba, daga Aun dan Abdullah dan Utba, an ibn Umara, daga ibn Umar kala yake cewa bainama nahnu salli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, kwatsam wataran muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idh qala rajulun min alqaumi, sai wani mutum cikin jama'ar da ke sallah sai ya ce Allahu akbar kabira, Allah shine wanda yake mafi girma, mafi komai girma, kabiran ai akabbirhu kabiran, ma'ana sai zama kenan ko dai kabiran ɗin nan sifatun limausufin kenan mahazufin, ina fatan fahimta, ko kuma ala taqdir fi'ilin kenan zai zama. Sai ka ce Allahu akbar me kenan? Ukabbirhu takbiran, ina fatan fahimta. Sai zama mazdar ne na kabbar kabbiru takbiran kenan, sai ma to shi kabiran yana siffanta wancan masdarin da aka share kenan. Walhamdulillahi kathiran, shi ma irin wancan, ina godiya da Allah Maɗaukakin sarki, sai ka ce mene? Hamdan kathiran, yawwa. Wa subhanallahi bukratan wa asila, tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki a dukkan lokuta. An ce bukratan wa asila ne a nan, amma ana nufin dukkan lokuta gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Sai ce faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya da mace Allah sabaka shi ke cewa manil qa'ilu kalimata kaza wa kaza, waye faɗi kalmar kaza da kaza? Qala rajulun min qaumi, wani cikin jama'a sai ya ce ana ya rasulullah, ya manzon Allah ne na faɗa. Qala sai ya ce ajibtu laha, ne mamaki wannan kalmomin ni kaina ji manzon Allah. Futihat laha abwabu sama, kana faɗin sai aka buɗe ƙofofin sama gaba ɗaya kawai ga sanan za su shige sama kenan. Qala sai ce wa qala ibn umara, Abdullah dan Umar Allah ƙara masa ya ce sai ya ce fama taraktuhunna mundu sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu dhalika, tun da ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, to ni Abdullah dan Umar Allah ƙara masa da sai bai taɓa faɗin wa'annan kalmomi faɗe su a cikin sallah ba. Ina fatan fahimci wannan abin, Allah sa mu dace.
Ana rama lokaci ya ƙure, akwai mas'aloli da wasu hikimomi da wasu wa'azozi da ya kamata makaranta a wannan babi, lokaci ya ƙure mana. Sannan akwai ta nukuta mai fa'ida game da Hammadu ibn Salama da malai faɗa a nan wajen cikin ruwayoyinsa, wanda zai wa ɗaliban ilimin Allah kan mu karatu na gaba, sai mu tashi a kansu insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifuka kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.